Manta ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon.
Eh, haka yake. Dama masu iya magana suna cewa daga yau ne ake hango abin da gobe za ta haifar. Cikakkun masoya guda biyu kenan, wato Abubakar Bashir Mai Shadda da amaryarsa, wato Hassana Muhammad, waɗanda suka nuna wa duniya cewa su cikakkun masoya ne tun kafin bikin auren su, waɗanda a yanzu haka suka kasance ma'auratan junansu kuma masoya na haƙiƙa. Duniya ma kuma ta shaida da soyayyar tasu, wanda soyayyar da suke wa junan nasu ne ta sa ko a cikin dubban mutane ba sa ɓuya. Ma'ana dai ko a cikin tarin masoya su sai sun nuna wa junansu so da ƙauna wanda ya fi na kowa, wanda a yanzu hakan ne ma ba sa wannan ƙasar tamu, wato Najeriya, sun fita waje yawon shaƙatawa, wato yawon shaƙatawa irin na ma'aurata, wanda a yanzu haka sun yada zango ne a babban birnin Dubai na ƙasar babbar daular Larabawa. Kuma dama tun kafin auren su, idan ba mu manta ba, sun fito sun nuna soyayyar da suke wa junansu ne a fili, ba wai a ɓoye ba, wanda har ta kai ta kawo an fara raɗe raɗin abin da Abubakar Bashir Mai Shadda yake yi ba daidai ba ne. Amma a yanzu mutane sun fahimce shi kuma sun gano cewa girman soyayyarsa ce ta yi kai girman da ba za su iya ɓoyewa ko da a gaban waye ba. Ballantana ma yanzu wanda ba a nan ƙasar suke nuna wa junan soyayya ba. Mu dai fatan mu har kullum bai wuce Allah ya dawo mana da su lafiya ba. Sai ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu babba kuma mai girma, wato AMD TV Hausa, dangane da wasu labaran na ganin masoya biyu yanda suke ci gaba da gudanar da soyayyar tasu ba tare da zama a cikin ƙasar tasu ba.